To fa gaskiya ta bayyana, domin an yi bincike an gane cewa fa akwai sakacin gwamnati akan wannan ambaliyar da aka yi a Maiduguri. Da kowa sani Allah nake kawo komai, amma ku tsaya ku ji yadda aka yi wannan bincike. An yi amfani da manhajar Google Earth domin a bankaɗo wannan gaskiya. Manhajar Google Pro aka yi amfani da kalli ko ina a faɗin duniya ta sama, kalli 3D ɗin shi kamar yadda kuke gani na buɗe da kaina. Kun ga ta inda dam ɗin ya fashe ta gaba, kun ga ta inda ruwan ya fasa ya fara zubowa cikin gari. Kuma ku sauke manhajar ku rubuta Alau Dam ko kuma ku rubuta lambobin da na paste a screen ina ku gani. To bugu da ƙari, wannan manhaja za ta baka dama ka kalli hoton waje ta sama a duk inda yake a faɗin duniya, ka zaɓi shekarar da ka ga dama. Alal misali, kun ga shekarar suna canja a nan wajen, shi ma hoton yana canja. Duk shekarar da ka zaɓa za ta nuna maka hoton wajen a yadda yake a wannan shekarar. Wannan application ɗin ya nuna cewa fa wannan dam ɗin a 2022 bai ma fara rugujewa ba, kamar ku gani lafiyar shi kalau. Amma kuma a 2024 kun gani a ƙasa ya ruguje. Nan shine before, nan kuma shine after. To babbar tambaya a nan shine, gwamnatin Maiduguri ba san da cewa wannan dam ɗin ya ɓargaje ba? Sun sani sarai, domin ana sauran kwana 4 kafin a yi wannan ambaliya mutanen da ke wajen suka fara cewa fa ruwan dam ya fara shigowa gari. Sai gwamnan Maiduguri, wato gwamna Zulum, ya tara kwamiti da aje a duba me ke faruwa a Alau Dam. Allegedly an ce sun sanar da wajen ya ɓargaje, ruwan ya fara zubowa ta kaɗan. Amma da suka dawo sai suka sanar da mutanen gari da cewa fa kowa hankalin shi ya kwanta. A lokacin hajji ta da labarai sun fara yawo da cewa fa ambaliya ta fara shigowa Maiduguri fa, sai suka ce ai wannan rumor ne. Kun gani, the rumor of Maiduguri is being flooded is not true. Ku tsaya ku ji, daman already an gargaɗi wasu jihohi a Najeriya da cewa fa suna tsammanin za a yi ambaliyar ruwa a cikin su. Ciki har da Maiduguri, wanda hakan ne yasa aka bawa Maiduguri tallafin naira miliyan 816 kamar da kuke gani allegedly, da nufin a yi tackling ko a ce a kare a tackling wannan ambaliyar da ake sa ran za ta faru. A ƙarshe dai Sahara Reporters suka rawaito da cewa fa naira miliyan 20 kaɗai aka ciki aka kashe wajen kare kai daga ambaliyar ruwa, wanda cikin sa har da gyaran dam. Wannan ambaliya ta Maiduguri fa ba iyaka 'yan Maiduguri ta shafa ba, domin akwai federal facilities da suka ƙone da suka nutse a Maiduguri a halin yanzu. Ɗaya daga cikin su ne wannan tamfatsiyar cancer center ɗin da ke Maiduguri, wanda makamantanta a Najeriya ma ɗaiɗaiku ne, kuma ita ɗaya daga cikin manya-manya arewacin Najeriya da Najeriya ma baki ɗaya. A ƙarshe duk wanda yake da waya je ya sauke wannan manhaja ya duba ya ga sanda dam ɗin ya fara rugujewa da idanuwansa. To kuma yadda sakacin gwamnatin kowa sakacin gwamnati da ina yi wa mutanen Maiduguri addu'a da fatan alheri, Allah ya mai da alheri.